Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 33. Hanna jin haushin kanta take yadda a kullum yake cin galaba a kanta. Sam ba ta iya nuna masa ɓacin ranta na a zo a gani. A komai zai yi mata na ɓacin rai, da zaran ya raɓi jikinta ya fara mata wannan salon nasa, shikenan za ta sallama masa kanta ya yi yadda yake so. 11:15 PM na dare ya gama shirinsa tsaf cikin ƙananan kayan da suka yi masifar amsarsa. Ya yi kyau har ya gaji, sai faman fidda fitinannen ƙamshinsa yake. Hanna na ji tana gani ya fice daga gidan zuwa kulob ba tare da ta iya hanawa ba. Sai ma komawa da ta yi zuwa ɗakinta ta bige da kukan da bata san ranar dainawarta ba. In dai akan fitarsa zuwa kulob ne, tunda tana da tabbacin ba shi da ranar dainawa kamar yadda yake faɗi. Kaduna, misalin ƙarfe 2:30 na dare, Najima ta farka sakamakon alert da ta sanya a wayarta, wanda ke tashinta duk tsakiyar dare, tana sallolinta, tana miƙa buƙatunta wajen Rabbil Izzati, tare da nema wa innarta rahama babu gajiyawa. Bayan ta idar da nafilfilinta ne, ta ɗaga hannu tana kwararo addu'a da yi wa Allah kirari. Ta shiga roƙon Ubangiji ya ƙara mata ƙarfin zuciya, tare da juriya da haƙurin rungumar rayuwa a duk yadda ta zo mata. Tare da tana addu'a hawaye na kwaranya daga idanuwanta, domin haka kawai take jin tausayin kanta na lulluɓe ta. A duk sanda ta tuna ba ta da uwa ko uba a raye, sannan ba ta da wani ɗan uwa shaƙiƙi da za ta nuna ta ce jininta ne. Ita kaɗai ce aka bari a doron duniya cikin maraicin da ba za ta iya misalta yadda take jin raɗaɗinsa ba. Ba ta da kowa sai su Gwaggo da su Momi, waɗanda a yanzu da su kaɗai ne take alfahari, take kuma jin za ta iya bugun ƙirji ta kira su masu ƙaunarta da dukkanin zuciyarsu. Ta ɗaga hannu tana sake yin addu'a akan Allah ya ba ta ikon yi musu biyayya, ya kuma ba ta ikon kyautata musu kamar yadda suka sha ɗamarar ganin sun kyautata rayuwarta. Bata bar kan sallayar ba sai ƙarfe 3:30 na tsakiyar daren. Ta koma kan gadon Gwaggo ta lafe, tana jin ƙaunar 'yar tsohuwar na sake zama a zuciyarta. A da bata taɓa tunanin za ta ƙaunace ta ba, saboda yadda ta musguna wa rayuwar Inna Mairo. Amma tun bayan da ta ga irin nadamar da ta yi, da yadda Inna Mairo ta mai da komai ba komai ba ne, ta yafe musu, sai ta ji ita ma ba za ta iya riƙe su a zuciyarta ba, ba za ta iya ci gaba da jin zafinta ba. Alhali ta yi nadama irin nadamar da Allah ke so. Daga lokacin kuma da ta rasa Inna Mairo, sai ta gane irin tsagwaron ƙaunarta da aka kimsa a zuciyar Gwaggon. Ko kaɗan ba ta ƙaunar ganinta cikin kowace irin damuwa. Wannan kulawar da wannan tausayin nata da kullum shi take hangowa a idanuwan Gwaggo, sai sake dasa ƙaunarta har ma da tausayinta a zuciyar Najima. Ba ta san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba. Ta farka ne a matuƙar firgice sakamakon mafarkin da ta yi. Wani irin mafarki da ba za ta iya fassara shi ba ko kaɗan. Mafarkin da ya jefa zuciyarta cikin tsabar firgici da ba ta fata ya tabbata a zahiri ko da a wasa ne kuwa. Ta kalli agogo daidai da jin kwaɗa kiran sallar asubahi da aka yi a masallacin gidan. Sai ta sauka daga gadon a hankali bayan ta karanto addu'ar tashi daga bacci. Ta nufi toilet ta ɗauro alwala, bayan ta fito ne ta tada Gwaggo kafin ta isa wajen sallaya ta tada raka'atainil fajr. Sam ta kasa koma baccin safe kamar yadda ta saba, saboda gani take yi da ta koma wannan mafarkin da ta yi ne zai sake dawo mata. Ganin ba za ta iya yin baccin ba, sai kawai ta ɗauko Ƙur'anin Gwaggo ta fara karantawa a bayyane. Bata tashi ba sai da gari ya yi haske sosai, sannan ta tashi ta fito daga ɗakin Gwaggo zuwa ɗakin Inna Mairo. A nan ɗin ma kwanciya kawai ta yi ta lumshe ido, amma ta kasa yin baccin, wanda kuma shi take son yi, domin ita ma ta fara sabo da baccin safen. Duk da cewa ita bata kai su Nasirin daɗewa tana yi ba. Bata wuce 9 na safe bata tashi. 8:30 sai ya zamana har Najima ta yi wanka ta shirya. Ta yi kyau sosai cikin straight gown da ta saka na wata atamfa red Da ta yi mata mugun kyau. Da daɗin ƙamshin turarenta ke fita daga ko'ina a jikinta. Fuskarta ya yi fari ya fidda asalin natural beauty ɗinta. Ba ta sanya komai a fuskar ba sai kwalliya idanuwanta. Black beauty face ɗin ne kawai ke haskawa da ƙyallin glowing ɗin da fatar take yi na samun hutu da yin amfani da sabulun wankan da man shafawa da ya dace da black skin ɗin. Ko da ta fito, Gwaggo bata riga ta fito falon ba. Sai kawai Najima ta wuce zuwa kicin ta taya ta ba wa ƙarisa haɗa abin karin safen da ta kammala soyawa. Waina ce ta yi musu na farar shinkafa da miyan taushe. Sai ta soya chips ba mai yawa ba, ta dama kunun gyaɗa da ya yi fari ƙar. Ya ji madara da gasarar farar shinkafa, ya yi kyau matuƙa a ido. Suna kammala shirya wajen cin abincin, Gwaggo ta fito daga ɗakinta. Ta ci ado cikin atamfa, riga da zani, ta yi mugun kyau. Akwai iya ɗaukan wanka wajen tsohuwar. Gashi Allah ya hore abin ɗaukar wankan, don kuwa suturu ne da ita kamar hauka don gata. Tare da Najima suke cin abincin, suna ɗan taɓa hira akan exam ɗin da Najima za su sake yi. Gwaggo na ta musu addu'ar samun nasara. Suna kammalawa Najima ta ce da Gwaggo za ta shiga gaida su Momi kamar yadda ta saba. Gwaggo ta yi mata a dawo lafiya. Ita kuma ta nufi ɗaki ta ɗauko mayafi da wayarta ta fice. Momi da Nabi kaɗai ta gani. Nasrin na da lecture, ta riga da ta fice zuwa school. Bayan sun gaisa da Momi a nan falo ne, Najima ta tambaya ko Daddy na nan. Momi ta sanar mata cewa ya riga ya wuce Abuja tun da sassafe. Sai dai su jira ya isa sai su kira shi a waya su gaishe shi. Najima ta amsa tana mai da dubanta kan Nabila. Suna magana akan exam ɗin da za su yi. Ta jima sosai a side ɗin har sai da ta taya Momi suka yi kwaɓin donut da cupcakes da za ta yi kafin ta wuce wajen Gwaggo. Bata wani zauna ba ta sake cewa Gwaggo za ta dawo wajen Momi domin ta ga yadda ake gasa cupcakes ɗin, domin tana sha'awar ta ga ta iya waɗannan small chops ɗin. Momi daɗi sosai take ji da yadda Najima ke nuna sha'awarta akan koyi harkar baking ɗin nan. Domin ba ƙaramin sana'a ba ne da 'yan mata irin su ya kamata a ce sun koya. Suna yi a cikin gida. Sai dai ita duka yaran babu wanda ya mai da hankali a kai. Duk da cewa sun iya, amma ba su ɗauke shi sana'a kamar yadda ita ta ɗauka tana yi har kwanan gobe ba. Duk kuɗin da Daddy ke da shi da irin abin da ta mallaka, hakan bai sa ta ji za ta ajiye sana'ar ba. Domin har yanzu sana'ar na son ta, tunda ba a daina nufota da odar ayyukan suna ko na biki ko su occasions ɗin ba. Ita kuma bata fasa amsa tana zuba musu aiki ba. Suna taya ta yi su yi packaging a zo a amsa. Tana jin daɗin sana'ar kuma tana sha'awan wani ya bashi muhimmanci a cikin su Nasrin ɗin, amma sun ƙi su yi hakan. Shi yasa a yanzu da ta ga Najima na sha'awa take son sake cusa mata son abin. Ta kuma ba ta shawaran ɗaukarsa a matsayin sana'a ta riƙa yi. Suna aikin suna hira, Najima na kallon yadda ake komai. Tana kuma yin saving ɗin komai a cikin wannan kakkaifan brain ɗin nata. Har Nasirin ta dawo school, Najima na nan suna aikin yin snacks ɗin da Momi. Ba su gama ba sai bayan la'asar. Najima na yin sallah ta wuce ɓangaren Gwaggo. Nasirin ta biyo ta daga baya bayan ta yi lunch a ɓangaren su. Nasirin har dare suna tare da Najima a nan side ɗin Gwaggon. Har sai da Gwaggo ta kora ta sannan ta bar side ɗin tana faman zumbure baki. Few weeks ago. Cike da ɗimbin gajiya da sarewa, Najima da Nabila ke takowa zuwa cikin compound. Dawowarsu kenan daga zana jarabawar Post UTME da suka yi a yau ɗin. Najima na sanye cikin shigar wani light ash na Egyptian abaya mai shegiyar kyau da tsada. Ta yi mata kyau matuƙa da gaske. Fatar jikinta ta yi fresh na samun zallar hutu da kwanciyar hankali. Black skin ɗinta sai glowing yake. Asalin natural skin ɗinta ya bayyana. Ta dubi Nabila da manyan fararen idanuwanta masu haske, waɗanda suka ɗan shige ciki sabida gajiya da yunwar da suka kwaso. Domin ita ko breakfast ba ta tsaya yi ba, sabida zulumi da ɗoki.
Ruwan tea kawai ta sha a tsaye suka wuce. Gwaggo na fatan mitan yadda za a yi mutum ya fita yin jarabawa ba tare da ya yi kyakkyawan karin kumallo ba. Nabi, na gaji, zan wuce wajen Gwaggo. Sai na huta, zuwa anjima zan shigo. Ki gaya wa Momi hakan please. Cewar Najima tana yin gaba zuwa hanyar isa ɓangaren Gwaggo. Nabi ta ɗaga murya ta ce, "Okay sis. Sai kin shigo, Allah huta gajiyar mu ya ba mu nasara." Najima da ta yi gaba ta amsa da cewa, "Amin ya rabbi." Daga haka kowacce ta yi hanyar mashigin ɓangaren su cike da gajiya. Da sallama Najima ta sanya kanta cikin falon Gwaggo. Gwaggo da ke tare da baƙi 'yan uwanta da suka iso daga hayi, ta amsa sallaman Najima tare da yi mata sannu da zuwa. Har ƙasa Najima ta tsugunna ta gaida tsoffin biyu da suka kawo wa Gwaggo ziyara. Suka amsa da fara'a suna yi wa Najima barka da dawowa. Ta shige daga ciki tana jiyo Gwaggo na faɗin, "Kina yin wanka maza ki fito ki nemi abinci Najima. Ba na son zama da yunwa, dama gashi ko karin safe baki tsaya yi ba, sai ruwan shayi. Wannan jarabawa ta jaraba haka ina dalili?" Najima ta yi murmushi kawai tana shigewa cikin korido ɗin da zai sada ta da ɗakin Inna Mairo. Rigar jikinta ta fara cirewa ta faɗa wanka. Tana fitowa ta saka wata doguwar riga armless mara nauyi. Ko ɗan kwali bata tsaya sakawa ba. Ta fito zuwa falon Gwaggo saboda yunwar da ke sakaɗan 'yan hanjinta. Ta samu baƙin har sun wuce, sai Gwaggo kaɗai da ke buɗe tsaraban da suka zo mata da shi. Ta ɗaga manyan idanuwanta ta sauke akan Najima. Tana yaba yadda kullum kwanan duniya Najimar tata take sake sauyawa. Kyawunta da nutsuwarta na sake bayyana. Cike da zallar kulawa ta ce, "Najimatu, ya jarabawar dai?" Najima ta sauke dubanta akan Gwaggo tana ba ta amsa da faɗin, "Alhamdulillah, sai fatan nasara Gwaggo." Gwaggo ta jinjina kai ta ce, "Allah ya bada nasara Najimar Gwaggo. Insha Allah za ku tsallake wannan kamar yadda kuka tsallake na farkon." Najima ta jinjina kai tana isa wajen cin abinci. Ta zubo jollof ɗin supageti da aka haɗa da dankalin Turawa. Ya yi kyau a ido, sai ƙamshi yake da alamu daga ɓangaren Momi aka zubo shi. Cikin falon ta da ta zauna, tana cin abinci suna hira da Gwaggo. Tana kammalawa kiran Luba na shigowa wayarta. Sai ta ɗaga wayar tana sake shigewa cikin kujera. Sun daɗe suna magana da Luba kafin su yi sallama. Najima ta ɗau plate ɗin da ta gama cin abincin zuwa kicin. Tabawa da ke aiki ta yi wa sannu tana nufan wajen firij. Ta ɗauko roban yogurt ta zuba kaɗan a kwaf. Tana tahowa tana sipping ɗinsa. Sanyi da garɗinsa na ratsa ta. Gwaggo ta tura mata ledar dafaffiyar gyaɗan da aka haɗo mata shi a tsaraba. Tana faɗin, "Najima, jiyo mana wannan gyaɗar a roba, ki baiwa Tabawa ta ɗiba kafin ki zo da shi." Najima ta ajiye kwaf ɗin madarar tana ɗaukar ledar ta koma kicin ta yi yadda Gwaggo ta ce. Fitowarta ɗauke da robar gyaɗan ya yi daidai da shigowar Nasirin. Najima ta sauke ganinta akan Nasirin ɗin tana sakin mata kyakkyawan murmushi. Gwaggo ta dube su su duka tana jin wani ƙaunarsu na sake zama a zuciyarta. Shaƙuwarsu da juna kullum sake yawa yake. Kamar yadda ta lura suna matuƙar jin junansu. Tamkar dama can tare suka taso. Nasirin ta gaida Gwaggo tana ɗaurawa da faɗin, "Gwaggo, kin ji takwaranki babu lafiya har an kwantar da ita a asibiti ɗazu kuwa?" Gwaggo ta waro ido tana dafe ƙirji ta ce, "Ba dai Jidda kike nufi ba ko?" Nasirin ta ɓata fuska tana faɗin, "Ita fa Gwaggo, ciki ne da ita in ji mijin nata. Shi ne ake saka mata drip saboda komai ta ci baya zaman mata." Gwaggo sai aka washe baki, cike kuma da alhinin kwantarwan da aka yi wa Jiddar take faɗin, "Allah sarki, ita kuma haka abin ya zo mata. To Allah ya inganta ya bata lafiya. Bari Kabiru ya dawo weekend ɗin nan, ai sai a shirya a je Abujan a dubo ta ko?" Nasirin ta jinjina kai tana faɗin, "Eh to, mu dai ina ga gobe za mu wuce tunda kwana 2 bani da school, mun gama exams. Zuwa weekend ɗin za mu biyo Daddy mu dawo." Gwaggo ta taɓe baki domin ba haka ta so ba.
Cikin son basar da zancen ta ce, "To ai shikenan, gara ku fara yin gaba, ni a kai ni daga baya na gano jikin nata." Nasirin ta saki smile tana mai da dubanta kan Najima da ke sauraron su ta ce, "To gwaggo, hakan ma yayi. Mu kan war haka ma mun daɗe da isa Abuja insha Allah." Gwaggo ta aika mata rara tana faɗin, "Uwar iya yi sarkin son yawo, to Allah kai ku lafiya, amma dai ba da Najima za a ba ko?" Nasirin ta riƙe baki tana duban gwaggo cike da shagwaɓa ta ce, "Haba sweetin yayi Edi, kya ma fara faɗin haka don Allah? Idan ban ji ta a kusa da ni ba ai babu batun lafiya kuma gwaggo. Don haka ga ni ga ta a seat wallahi, kar ma ki faro rigimar da ba za ki iya ba." Gwaggo ta ƙanƙance idanu tana faɗin, "Ja'ira sarkin baki da rashin kunya. To ba dai don halinki za ta ba, sai don ta gaida ‘yar uwarta ta gano inda take ma." Nasirin ta saki gwalo tana faɗin, "Oho dai, tun da dai za tan ai an wuce wajen kuma. Naj, ya ne gobe fa sai ABJ." Nasirin ta yi maganar da kashewa Najima idanu. Hakan ya sanya Najima ɓalla mata rara tana faɗin, "Wallahi Nasirini, kin raina gwaggo da yawa." Nasirin ta taɓe baki tana faɗin, "Ke biki san rigimar tsohuwar nan ba, sai da haka ba ko? Ni tashi mu je ɗaki mu yi wani sirri ma please." Nasirin ta ƙare magana tana kama hannun Najima suka nufi ɗakin Inna Mairo da ya zama mallakin Najimar a yanzu. Domin Fafir dai ta ƙi ta koma side ɗin Momi tun faruwar ƙaddarar da ta same ta. "Naj, kin san meye ne? Wallahi wani guy ne ya matsa yana sona. Ni kuma bana son kawo shi gida sabida Daddy na jin na kawo shi gida to aure ya zo kenan. Ni kuma na cika bakin ba zan kawo kowa ba sai na kammala school. Ga yayi AD shi ma ke faɗin kada wata yarinya ta fara kula samari sai mun kammala karatu. Na rasa ya zan yi sis. Guy ɗin kuma da alamu da gaske yake aure na zai yi idan na bada dama. So me shawara?" Najima ta sauke numfashi ta ce, "Shawara ita ce ki tsaya ki yi soyayyar gaskiya da gaskiya Nasirin. Abin da nake nufi a nan shine ki fito fili ki gaya masa tsarin gidanku na cewa sai kun kammala karatu ake muku aure. Idan zai jira ki to, idan kuma ba zai iya jira ba kin ga sai ya nemi wata. Idan kuma ke kina son shi to ki ba shi damar gabatar da kansa ga magabatanki, tunda ba addini ne ya ce sai mace ta kammala digiri ta yi aure ba. Sannan tsarin yayin naku shi ma ba addini ba ne. So ki duba wani tsari za ki bi, na shari'a ko na son zuciyar wasu." Nasirin ta jinjina kai tare da yin saluting ɗin Najima ta ce, "Allah ya bar mana Naj. Wallahi confidence ɗinki burge ni yake sisi. Kuma fa kina da gaskiya. Wallahi duka babu tsarin addini. Sannan shi Daddy bai zafafa ba. Idan auren nake so wallahi yi mini zai yi. Kawai dai yana son mu yi karatu sosai. Amma hakan ba yana nufin lallai sai mun kammala zai yi mana aure ba. Wannan tsari na ne kawai da kuma ra'ayina. So zan jarraba sanar da shi mu ji zai jira ni nan da 2 years na ƙare ko sauri yake." Najima ta kaɗa kai tana ɗan taɓe baki ta ce, "It's better gaskiya sis. Gwara ku yi maganar gaskiya da gaskiya kawai. Tunda na ga alamun ke 'yar love ce. Mu dai 'yan kallo ne." Nasirin ta banka wa Najima harara tana faɗin, "Ke ma kina kan hanyar zama 'yar love ɗin ne. Idan kuma ba za ki aure ba ne sai mu ji ai." Najima ta taɓe baki ta ce, "Aure za a yi shi idan lokaci ya yi. Amma maganar soyayya don Allah ki daina min zancen Nasirini, domin ban san ta ina zan faro ba. Musamman a yanzu da nake da taban da idan na tuna ina da shi nake sake jin cewa babu mai ƙaunata idan ya ji mummunar ƙaddarar da ta sa." Najima ta kasa ci gaba da maganar sakamakon kukan da ya taho mata ba da shiri ba. Dukkanin jikinta ya fara ɗaukar rawa. Domin kuwa wani irin pain take ji a cikin zuciyarta mai tsananin zafin gaske. Da ƙyar Nasirin ta rarrashe ta ta tsaida kukan. Tana mai dana sanin ɗauko zancen soyayya da aure baki ɗaya ma. Najima ta ja ajiyar zuciya tana sake jin ƙirjinta na mata suya. Cikin dishewar murya ta furta, "It is okay Nasirini, ba laifinki ba ne. Dole ne magana irin haka ya dinga faruwa a tsakaninmu. Kuma har abada wannan ciwon ba zai warke daga zuciyata ba. Ko kalmar bana so in ji an furta, bana so in ji an ambaci kalmar fyaɗe, Nasirini, domin ba zan iya misalta halin ƙuncin da zuciyata ke shiga ba." Ta yi maganar wasu hawayen masu zafi na sake zubowa daga idanuwanta. Nasirin ta dinga gaya mata kalamai masu daɗi da kwantar da hankali.
A hakan ta samu Najiman ta je ta wanko face ɗinta, suka kama wani hiran na daban. Sai dab da kiran sallar la'asar suka fito, suka nufi side ɗin Momi. A can ne kuma Najima ke sake jin zancen rashin lafiyar Anti Jidda. Har ma Momi ta kira ta bidiyo call suka gaishe ta. Sosai take jin jiki, duk ta rame ta yi zuru-zuru. Da alamu ciki mai matuƙar wahalar laulayi ta samu. Bata baro side ɗin su Nasirin ba sai dare. Bayan sun kammala tsara yadda tafiyar tasu gobe zai kasance. Direba ɗin Momi Adamu shine zai kai su domin an samu matsala da train, ba halin su bi train ɗin zuwa Abuja. Ita dama Nasirin ta fi son tafiyar mota ma akan train ɗin. Gwaggo, Momi ta ce da safe za mu tafi. Bari na je na haɗa 'yan kayana. Cewar Najima lokacin da take zama kusa da Gwaggo. Da ta yi zaman dirshan tana cin gasasshiyar naman kaza. Wanda Daɗi ne ke sakawa ana kawowa kusan duk dare, ko yana nan ko baya nan. Gwaggo ta ɗaga ido tana duban Najima. Bayan ta yagi cinyar kazan ta ce, "To Allah ya tashe mu lafiya Najima. Gara ki je ki kintsa kayan naki a tsanake. Sai ki fito ki ci naman naki ko?" Najima ta amsa da cewa, "To Gwaggo." Daga haka ta wuce zuwa ɗakin Inna Mairo.
Albishirinku mazauna Saudiyya, nesa ta zo muku kusa. Shahararriyar mai maganin nan wato Ummu Shahir da ke garin Saudiyya ta zo muku da magunguna iri daban-daban. Muna da man fawa'id. Man fawa'id yana magunguna kamar haka. Yana karya sihiri, maganin ciwon ido, ciwon kai, maganin baki, maganin baƙin aljani, maganin sanyi mai saka ciwon mara lokacin al'ada, cutar shan inna wato shanyewar jiki, ƙuraje, ƙaiƙayin jiki, zafin fitsari. Yana maganin ciwon kunne, ciwon haƙori, ciwon baya, ciwon gaɓoɓi. Yana maganin tsutsar ciki. Man fawa'id yana maganin cututtuka iri daban-daban. Duk larurar da ta dame ka, ka yi bismillah ka sha ko ka shafa, za ka sha mamaki. Sannan man fawa'id hawa-hawa ne, akwai ƙarami akwai babba. Man fawa'id maza ma suna iya amfani da shi kamar mazan da aljana ta aure su. Ko suke fama da matsalar ƙanƙancewar gaba, ko sanyin mara da sauran matsalolin da suka shafi maza. Sannan mun zo muku da wata shahararriyar zuma ta magani wacce muka haɗa da ingantattun magunguna da sirrika daban-daban. Muna da ruwan karatu wanda aka sauke Alƙur'ani a cikinsa da ayoyi na karya sihiri da hassada da baki. Muna da baƙin miski mai karatu a cikinsa. Muna da maganin karya tambaya wato sihiri. Duka magungunanmu akwai ayoyin Alƙur'ani a cikinsa, domin shi Alƙur'ani waraka ne. Muna da maganin maƙoƙo mai fitowa a wuya. Ba a nan kuma muka tsaya ba. Muna ruƙiyya, muna ƙaho kowanne iri ne, wato hijama. Kuma muna zuwa har gida mu yi ruƙiyya ko ƙaho, sannan mu baka magani. Muna da maganin samun haihuwa da ikon Allah ga wanda suke da matsala a mahaifarsu. Muna da maganin fibroid wato alyaf, sannan muna da man zaitun na magani. Muna da magunguna na cututtuka kala-kala. In dai a garin Saudiyya kake kana fama da waɗannan matsalolin, to ka tuntuɓi Ummu Shahir da ke garin Saudiyya. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓi Ummu Shahir a layukanta kamar haka: 053 385 3682 ko 059 79 85 327, wato 053 38 53 68 2 ko 059 79 85 32 7. Muna maraba da dukkan masu siyan magungunanmu ko kuma su.